Salamu alaikum. A Mauritania ana kyautata zaton shugaban Muhammad Ould Abdulaziz shine zai sake lashe zaɓe, yayin da mafi yawancin masu adawa suka yi yajin jefa ƙuri'u. Wani rahoto da aka aika wa Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi ƙasar Eritrea da tursasawa jama'ar ƙasar yin aikin dole, wanda hakan ya sa dubban mutane suna gudawa ƙasar. Jam'iyyar Nahda a Tunisia ta yi kira ga dukkan jam'iyyun siyasa akan su amince bai ɗaya akan ɗan takara guda ɗaya wanda zai tsaya neman takarar shugabancin ƙasa. Wata wadda ta daɗe tana yi wa Mandela hidima mai suna Zelda Lagrange ta wallafa littafi akan Mandela a Afirka ta Kudu. A ƙarshe, rigingimin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Sudan ta Kudu da ma sauran ƙasashen duniya ya saka adadin 'yan gudun hijira ya ƙaru, inda yanzu ya haura miliyan 50. Salamu alaikum.